Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe ta yin sabon kwantiragin fan miliyan 86 a duk kakar wasa a matsayin albashi, in ji jaridar Diario AS. A nan kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers na dab da siyan ɗan wasa Danny Ings daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a kan kuɗi kusan fan miliyan 4 tare da ƙari. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta shirya barin ɗan wasan ya bar ƙungiyar idan sun samu tayin da ya dace daga ƙungiyoyin da ke zawarcinsa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Nemanja Matic yana dab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a kan kyauta, kamar yadda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stade Rennes. Ku sani cewa canza wurin kyauta ne bayan ɗan wasan da ƙungiyarsa sun amince da soke kwantiraginsu. An bayyana cewa ɗan wasa Matic zai kasance a London nan da sa'o'i 48 domin a duba lafiyarsa. An tabbatar da cewa ɗan wasan zai sanya hannu kan kwantiragi na ɗan gajeren lokaci. An tabbatar da cewa ɗan wasa Renan Lodi ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar Al Hilal a kan kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2027. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille za ta karɓi kuɗi sama da euro miliyan 20. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid tana da kaso 30 na cinikin ɗan wasan bayan na hagu. Renan Lodi zai buga wasa tare da ɗan wasa Neymar, Malcom, Bono, Milinkovic Savic, Ruben Neves, Kalidou Koulibaly da sauran 'yan wasan da suka koma daga yankin Turai. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Roberto Firmino baya shirin barin ƙungiyar Al-Ahli a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan da muke ciki. Duk da rahotannin baya-bayan nan da ke alakanta ɗan wasan da barin ƙasar Saudi Arabia. Sanarwar hakan ta bayyana ne daga wakilin ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasa Roberto Firmino ya shirya zama a ƙungiyar Al-Ahli, babu wani sauyi da ake tsammani daga ɗan wasan. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Gift Orban yana kan hanyarsa ta zuwa Lyon tare da wakilinsa, inda za a kammala yarjejeniyarsa a yau. An kammala saita dukkan takardu da ake tsammani tsakanin ƙungiyoyin biyu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon za ta biya kuɗi euro miliyan 13 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gent a kan ɗan wasan gaban na Najeriya. A wani furci da yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana game da ziyarar da shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya kai masa. Xavi ya ce, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta ya zo ya ziyarce ni kuma ya gaya min ban gaskiyarsa da amincewarsa a gare ni tare da mataimakana da kuma 'yan wasan ƙungiyarmu. Wannan saƙon shine Laporta ya isar min a safiyar yau, in ji Xavi Hernandez. An tabbatar da cewa ɗan wasa Jordan Henderson na shirin duba lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax kafin ƙarshen makon nan. Har yanzu akwai wasu cikakkun bayanai domin kammala tafiyar ɗan wasan. Yanzu an bayyana cewa ɗan wasa Hendo ya shirya tashi zuwa Amsterdam kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Idan komai ya tafi cikin tsari, an ba da izinin a duba lafiyar ɗan wasa Hendo kafin ƙarshen makon nan. Bugu da ƙari, an shirya masa kwantiragi domin ya sanya hannu da wurwuri. Henderson ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ettifaq ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, inda ya kawo ƙarshen kwantiraginsa da ƙungiyar, inji Fabrizio Romano. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son bayar da ɗan wasan bayanta Aaron Wan Bissaka domin ta ɗauko ɗan wasan gaba Michael Olise a cikin musaya tare da ƙarin kuɗaɗe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, in ji jaridar Daily Star. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan baya Matthijs de Ligt baya jin daɗin zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich saboda tsananin sha'awar da mahukuntan ƙungiyar suke yi wa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Ronald Araujo. An bayyana cewa ɗan wasa de Ligt ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a lokacin bazara mai zuwa saboda dangantakarsa da kocin ƙungiyar Thomas Tuchel an tabbatar da cewa ba ta da kyau, kamar yadda jaridar ƙasar Jamus Bild ta bayyana.
Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fatan samun nasara a kan ɗan wasan Chelsea bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta gaza cimma ɗaukarsa. A cewar jaridar HITC, Liverpool a shirye take ta kai ƙuduri ga Chelsea game da ɗan wasan bayanta Levi Colwill, wanda ƙungiyoyi da dama suka yi zawarcinsa a lokacin bazarar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta kai tayin biyan fam miliyan 30 kan ɗan wasa Colwill, sai dai Chelsea ta yi watsi da tayin. A halin yanzu Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, yana son ya maye gurbin ɗan wasa Antony, wanda ƙungiyar ta siyo a kan fam miliyan 85, da ɗaya daga cikin manyan fitattun 'yan wasan gasar La Liga, a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukansa na farko a filin wasa na Old Trafford, a cewar wani rahoto daga jaridar Team Talk. Yanzu a cewar rahotanni daga ƙasar Sifaniya, Ratcliffe ya shirya tantancewa domin ɗaukar ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, wato Mikel Oyarzabal, a matsayin wanda zai ɗauka, kuma zai iya samun ɗan wasan gaban mai shekaru 26 a kan fan miliyan 51. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na tunanin biyan euro miliyan 116 a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wato Bruno Guimaraes, a yayin da ake zargin cewa Newcastle tana iya buƙatar siyar da babban tauraron ɗan wasan nata domin daidaita iyakokin kashe kuɗaɗenta domin gudun karya dokar Financial Fair Play, kuma kuɗin zai taimaka mata wajen sanya hannu akan sabbin 'yan wasa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan, in ji jaridar Teleport. A halin yanzu ɗan wasa Guimaraes yana ƙasar Faransa, amma zuwansa Faransa ba shi da alaƙa da zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke yi masa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a takarar neman ɗaukar ɗan wasan ƙasar Brazil, wato Kaba Elias, na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense na gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17, in ji jaridar Mundo Deportivo. Matashin ɗan wasan ya haska sosai a gasar cin kofin duniya na matasa na 'yan ƙasa da shekaru 17. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.